Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna Rayuwa Bayan Mutuwa. Dukkan yabo da godiya da kowane irin nau'i na kirari su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ira da salati da amincin Allah su ƙara tabbata da farin jakada Annabi Muhammad da ahalinsa da sahabbansa da tabi'ai da malamai da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar alƙiyama. Bayan haka, wannan darasi yana koyar da mu rayuwarmu ta nan gaba, wato rayuwa bayan mutuwa. Allah ya sa mu dace, amin. A ɗaya daga cikin tafiye-tafiye na zuwa birnin Riyadh, na shirin zuwa filin jirgin sama kafin lokacin tashin jirgin da awa ɗaya, sai dai cunkoson hanyar da kuma bincike ya sa na makara a tafiyata. Sai na dinga sauri har na isa wajen tsayuwar motoci, sai na ɗauki katina na bisa da sauri na yi fakin ɗin motata a wurin da ni ban san shin wurin fakin ɗin ma'aikata ne ko na matafiya. Ni dai na sauko da sauri daga motata, na ɗauki jakata a hannuna, na shiga abin tafiya wato escalator. Ina isa ɗakin bincike, na cire duk abin da ke aljihuna na riƙe a hannu, na danna na'urar buɗe ƙofa, amma sai na ji sanarwa cewa wai a jikina akwai wani abu da ba zan iya wucewa da shi ba. Sai na shiga damuwa, can na tuna agogona ne ai, sai na cire, na sake danna na'urar, sai ta buɗe, na wuce lafiya. Na isa wajen mai bada tikitin jirgi da sauri, na ce ni matafiyi ne zuwa Riyadh cikin jirgi mai lamba 1411. Sai ma'aikacin ya ce ai jirgin ya cika. Sai na ce da shi, don Allah ka taimaka min, ina da alkawari ne wanda ba makawa in ban halarce shi ba a wannan dare. Sai ya ce kada ka yawaita magana, don jirgin ya riga ya cika kuma babu wanda zai ɗaga maka ƙafa. Sai na ce hasbi Allah. Na fito daga wajensa, na tsaya ina kallon jirgin, ba ni da tsimi ba ni da dabara face ga Allah. Sai tunani ya dinga keto min a kaina cikin sauri, shin zan bar tafiyan nan ne ko dai in tafi a motata ko in ɗauki hayar mota in tafi? Sai dai zuciyata ta bani in tafi a motar haya. Sai na koma ɓangaren 'yan tasi, sai na samu wani mutum cikin sabuwar mota Camry. Na ce da shi, nawa za ka kai ni Riyadh? Ya ce riyal 500. Na yi ƙoƙarin samun ragi wajensa, amma bai rage komai ba illa riyal 50. Na hau motar ni kaɗai, na ce da shi ya yi sauri domin dole ne na isa Riyadh a cikin wannan dare. Ni ban sani ba ashe ƙarshe na a cikin awanni ne. Ya ce da ni, shakurminka, zan yi gudu da kai tamkar tsuntsu. Ai kuwa haka aka ya dinga gudu na hauka, don na masa alkawarin idan ya isa Riyadh da ni kafin isha'i zan ba shi kyautar riyal 100 baya ga riyal ɗinsa 450. A tafe muna hira, yana tambaya ta ina tambayarsa, muna raha don dai mu ɗebe ma juna kewa. Kwatsam sai mahaifiyata ta faɗo min a ƙwaƙwalwata akan in kira ta. Ai kuwa na kira ta, ta ce ina kake ne ya Abasara? Sai na bata labarin jirgi da yadda na rasa tafiya ta ta jirgi, sannan yanzu na hau mota ne don tafiya. Sai ta shiru, wanda hakan ya janyo hankalina sosai. Sai mahaifiyata ta ce, ka kula ya kai ɗana, Allah kare ka daga sharrin abin da ke ɓoye. Sai na ce amin, zan kira ki da zarar na isa insha Allah. Kina da wasiya a gare ni ne? Ta ce a'a, kasancewar ka lafiya shine fatana. A nan muka kammala waya da ita. Sai na ji wani abu a raina, nake jin wani abin al'ajabi na shirin aukuwa da ni. Sai na kira matata, ta ce ba ni labarinka ya rayuwa ta, kilomita nawa kuka kai? Na ce yanzu mun yi kilomita 150. Ta ce wallahi mun yi rashin ka, in baka gidan nan duk babu daɗi. Na ce Allah ya miki albarka, in Allah ya so ina nan dawowa a jirgin rana. Ki kula da yarana kuma sannan ki sumbace mun susu, Allah ya kula mana da ita. Ta ce albishirinka, ai tun da ta dawo ta ce ina baba? Sai na ce ba ni ita. Susu ta ce baba ina kake? Na ce Susu nan ba da jimawa ba zan dawo muku insha Allah. Muka ɗan yi dariya, na ce to ba mama wayar. Sai ta ba mama. Na ce kina da wata wasiya ne a gare ni? Ta ce fata na shine kuɓutar rayuwarka. Ban sani ba menene dalilin da ya sa damuwa ta so matsananta a gare ni. Na shiga zurfin tunani wanda ban dawo ba sai ji na direba na tambaya ta.
Ko mai direban ya tambaye shi shin za su karke a hanya? Yana isa Riyadh ɗin kuwa? Ku dai ku biyo mu a cikin wannan shiri na Rayuwa Bayan Mutuwa domin jin ci gaban wannan labari. Sai kuma wani wakan idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ismail Hamza Ismail da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa mu tara sai wani makon. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wannan shiri za ku gan shi a cikin sikirin ɗin wayoyinku. Mun gode.